Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar yadda ku sani dai, suna na Haruna Salisu, amma suna kirana da Cizowan Germany. To, wannan wata magana ce ta nake so zan yi matuƙar amfani ga dukkanin musulmai, kai har ma da Kirista. Domin kuwa kuma duk wanda Allah ya sa wannan bidiyon ya ƙoƙari ya tura shi ga zuwa wani waje. Ina son wannan bidiyon ya tafi hagun wasu manyan malamai wanda suka fi ni ilimi. Ko Allah zai sa za su fito su yi bayani, da kuma iyaye kuma ya kusa ido akan 'ya'yanku. Abin da ke faruwa shine akwai wasu da suka magana akan Facebook, suna so sun gayyace ni nima zama ɗaya daga cikin group ɗinsu, in bi su, za su taimake ni. Eh, za su bani gida a Abuja. Abubuwan da suka lissafo ma gaba ɗaya, ni Allah ya rufa min asiri. Kuma ni kwaɗayi na bai kai nan wajen har da zan kama hanya in tafi ba, in yi butulci ga manzon Allah, ba zai yiwu ba. Domin a yanda suke min bayani akan cewa suna so in bi su, mu ringa zuwa mana yaudaran musulmai, muna cin mutuncin manzon Allah, muna cin zarafin Allah, muna isgilanci ga Allah. Ba zai yiwu ba. Saboda aini musulmai ne, kuma na gaya musu su je su bincike a kaina su ga daga wani gida na fito, daga wani family na fito, daga wani dangi na fito. Ai yau a ce yau ai duk kar ku ga cewa ina yin bidiyo akan wani bidiyo, ko ku ga na bar gashi, ko ga ina yin wasu abu na comedy ko na wani wawanci, ka ɗauka kun ɗauka ko wani wawa ne ni, ban san me nake ba. To, na san abin da nake yi, ina da ilimi na iya gwargwado. Kuma dan Allah malamanmu, ku taimaka ku fito domin ku yi bayani sosai, domin wannan mutanen sun kware wajen canja ayoyin Allah. Suna da ilimi, ba ba su da ilimi ba, amma kuma ilimin nasu bai da wani amfani. Kuma Hausawa ne. To, da Hausa muka magana da su, amma sun yi blocking dina, sai sun ga ba wani alamun labari ta ɓangare na, ba za su samu shiga ba. Shi yasa neman ce to ya kamata in yi bidiyo, domin kuwa duk yanzu a wannan halin da ake ciki, a wannan halin da ake ciki, mutane suna cikin kunci, mutane suna cikin wahala. Wani ko idan aka kawo mai talla irin wannan abin, wallahi zai rufe ido ya bi su, ya je su haɗa kai su ringa zuwa suna damne da mutane, suna zuwa suna cin zarafin Allah, suna cin mutuncin manzon Allah. To ni dai shawara ta a nan shine, malamai, wannan aikin ku ne. Yawwa, na san cewa ina da ilimi na iya gwargwado, amma kun fi ni ilimin da za ku fito ku waye wa mutane kai a masallatai da sauransu. Kuma wannan duniya da kuke gani, kai wannan mutanen har su sun ce ba su yarda da Allah ba. To da uwar ku kuka yarda don kutumar ubanku? Kaga yan iska, yan iskan ƙarya, yan iskan wofi. Ai ku ƙananan shegu ne. Me yasa kuka yi blocking ɗina ma tukunna? Me yasa kuka yi blocking ɗina? Kuna cewa wani mama na ta mutu, ai ku ne kuka sa take aman jini. Ƙarya kuke, ku sha ƙarya kuke yi don ubanku. Ni musulmi ne, na san cewa duk mai rai mamaci ne. Yawwa, aya ce guda Allah ya aje. Duk wani musulmi, duk wani mutum da gan shi a duniyar nan, to sai ya koma can, kuma ya za ku je. Dan haka ba hatsarin mota ba, inda in sa za ku mota ta haɗe ni, ta haɗe ni. Yawwa, ni ba zan ci zarafin, ba zan ma Allah isgilanci ba, ko in ci amanar manzon Allah, ba zai yi ba. Sai dai a kwana a tashi in ci amanar social media ma dan ubanta. Sai dai wata ma waye gari a ce ku ga na yi bidiyo na ce, kamar da nake magana, na yi bidiyo na ce na daina social media, ba na yi. To me a cikin ta? Ai ba daman can ba ita muke yi ba. Da can akwai wani social media ne? Da can babu. Ba na Facebook, ba na Instagram, ba na YouTube, duk wani abubuwan ma ba na yin su daman can. To insha Allah wata rana haka za waye gari in ce ba na yi. Yawwa, kun zo kuna yaudaran mutane, kuna cewa za ku ba mutum kuɗi, za ku ba mutum kaza, kuɗin banza, kuɗin wofi. Ga inda za ka mutu ka je ka tadda shi wanda za ka yi isgilanci. Mutuwa, kowa sai ya mutu duniyan nan, kowa sai ya mutu. Don haka ni wannan bidiyon na yi shi ne ga 'yan uwana wanda suka isa za su iya ɗaukan bidiyon nan su tura, ƙila ya kai wajen wasu manyan malamai da za su fito su bayani akan su wa'annan mutanen da suke zuwa kan social media a Facebook, suna zuwa suna wa Allah isgilanci, suna canja ayoyin Allah, suna yin ƙarya, suna zagin Allah, suna zagin manzon Allah. To mu ko wanda zai zage manzon Allah, Allah ba za mu bar shi ba, kowa ya shi sai mun taɓa shi. Yawwa, kuma ita wannan duniya da muke ciki, kowa in ka ce kai baka yarda da addinin musulunci ba ko baka yarda da Allah ba, to da ubanka zaka yarda? Yan iskan ƙarya, yan iskan wofi. In kai kirista ne, ka je ka addinin kiristancin ka, ba wanda yana ka. Mu musulmai ne, kowa ya mu ma ku ba mu yi musuluncin ku. Idan ku kun mu yi musuluncin mutum da ku kun ce ku ba ku yi. In addinin budanci zaka yi a Najeriya, ba a hana kowa ba, ba wanda aka hana a Najeriya ka ce ba zai addini ba.
Kowa ya je, in kai addinin Budanci zaka je kai mana. Idan addinin Musulunci zaka kai mana, waya hana ka? In kai Kirista ne, ka addinin ka na Kiristanci mana, babu wanda ya hana ka. In ka ce kai baka yarda da Allah ba, kai idan sauro ba za ku ringa bauta ma, ku je ku bauta wa sauro. Yau mu dai muna tare da manzon Allah. Yauwa, don haka ni abin buƙatar da kuke nema ba za ku taɓa samu a gona ba. Yauwa, ku dai tafi wani wajen. Duk abin da kuka lissafa, Allah ya riga ya rufa mu asiri. Yawwa, ina samun kuɗi na, ba ni zuciya na bata mutu ba, ina zuwa aiki. Yanzu haka ma kun gan nan, yanzu haka tashi zan tafi aiki, ba zan dawo ba sai ƙarfe 2 na dare. Kayan aiki ne wannan, daga aiki ne a jikina. Yawa, dan haka ni shawara ta a nan shine matasa da suke tasowa, musamman waɗanda suka ɗan yi suna ko aka san su, ko kuma wasu malamai da Allah ya ba su wani abu, da irin waɗannan mutanen suke bi suke yaudara. Don haka idan kana da yaro, kasan yaron ka ya taso ya yi suna ko ya kware a wajen addini ko wajen surutu ko wajen ma menene, to sai ka gargaɗe shi, ka sa mai ido, domin ko za su iya biyo mai ta kowane irin hanya, ta kowane hanya za su iya fitowa, musamman wannan lokacin da ake cikin mutane suna cikin halin ha'ula'i. Allah dai Ubangiji ya kyauta. Ni dai shawara ta a nan shine, kuma kada ku manta, ni a Turai fa nake. Na shigo Turai ban canza addini na ba, sai a wani wawa mahaukaci ya zo ce zai ruɗe ni. Eh, ne na zauna Italy, yanzu ina Germany, tun shekara nawa na ban Najeriya. Ba wani dan iska ko a nan Turai akwai wanda suke zuwa suke canja su ce su ba musulmai ba ne ba, ko su ba su da addini. To ni ban yi wannan ba. Takarduna da nake amfani da su gaba ɗaya, gaba ɗaya ni musulmi ne, kuma a haka nake. Kuma da inda ni je suna na Haruna. In ka tambaye ni ya suna na, zan ce asalin suna na suna na Haruna. Cizo kuma wannan suna ne na artist. Yawwa, duk inda na je, duk kowane bature mai ko ma waye kai, abin da nake faɗa kenan. Dan haka ba uban da ya isa ya sa ba addinin Musulunci. In iskan makaretan banza, makaretan gobe, daidai nake da ku. Wanda ma ba komai ba ne, zan yi wani bidiyo yanzu, na so zan tafi aiki ne. Yan iska kawai, makareta, shegu, munafukai.